Gaskiya ni da ba ku zo ba ma yau, dama niyya ta in turo da takardar saki.
Saki Mahmud? Saki fa kace. Saki.
Sake ba zan iya zama da ke a cikin wannan halin ba. A gabana kika furta cewa za ki kashe ni. Idan ba ki kashe ni yanzu ba, za ki kashe ni wani lokaci. Abin da ya fi sauƙi ba haƙura.
Sani Mahmud.
Kuskure ne na riga na yi, kuma wallahi na yi nadama yin haka. Kuma insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Na yi alƙawarin zan kiyaye gaba.
Kai Bello, Siyama ba za ta koma gidanka ba. Bayan ta gaya mana sau uku kana sakinta, kaka ku babatun komi. Ni shawarar da zan baka shine ka je ka nemi wata kawai ka aura, ita ma Allah ya bata miji ta aura.
Alhaji, wallahi so biyu ne, so biyu ne. Ni dai dan Allah dan Annabi Alhaji, ku yi haƙuri, ku bani matata in ɗauke ta mu koma gida.
Kai Bello, idan ma saki ɗaya ne ta sako. Idan ma banda rashin kunya irin naka, ka wulaƙanta yarinyar, ka koro ta daga cikin gidanka kuma cikin dare bayan ka san ba inda za ta je. Sannan yanzu ka dawo ka ce kana so ta koma. Yanzu idan ba dan Allah ya taimake mu ta faɗa hannun nagari ba, da a ina kake tunanin ta je ta kwana? Amma ajiye maganan neman matanka da wani shashayenka a gefe. Eh, ai ka ji ni da kyau. Idan da kana tunanin ba mu sani ba, to yanzu mun sani. Mun samu wanda ya zo har cikin gida ya dama da ɗiyarmu cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma ya sanar da mu wane ne kai.
Zai rinka zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 7 na dare akan Rariya TV YouTube channel. Kada ku manta, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Zo mu zauna, zo mu saɓa.